Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan message ɗin gaugawa ne, 'yan uwan wanda aka kama wannan an sake su. Wanda suka yi samu matsala tare da Awilo an sake su. Idan mutane su sani, muna makuwa fata alheri. 'Yan uwan da aka kama wannan an sake su. Shi kuma Awilo na nan an riƙe shi nan, za a turo shi nan gida. Muna makuwa fata alheri, kuma muna so Allah sa a sauƙa ma kowa. Abu ne aka yi cikin aka yi ya zo, in matsala ta zo kuma sai a zo a zamna sai a gyara ta. Muna ma kowa fata alheri. Dan masu cewa wai menene ba za a sake su ba, za a sake su, to an sake su. Mutane, me yasa kuke tare hitina kuna bayan ƙarya? Ba a sake su ba a me yasa ba za a sake su ba? Kuna ta goyon bayan ƙarya, kuna nuna ku wani abu ne wai wannan doka ce ta saka zo ka zage gari gaba ɗaya. Ba a zagin gari gaba ɗaya. Ko dabbobi ba ka haɗa ka zage su gaba ɗaya, balle mutanen gari gaba ɗaya. Ina muku fata alheri. Assalamu alaikum. Wannan message ya ce ko ina, wallahi tallahi ku biya hankali, ku bar wani za ta da mana wani hankali.
Ya kuke goyon baya a kan shi?
Shi mulkin Cani, wanda kaga bai san shi, abu ɗaya ne ya dogara ma: sata da munahuci da yaudara da baƙin ciki. Shi ne ya sa haka baka ƙamnar Cani. In baka san ƙasa da ƙaruwa, dama baka ƙamnar Cani. Duk wanda bai kishin ƙasa shi bai san Cani. Wanda ke kishin ƙasa shi yana san Cani. Kuma duk wanda ya ce shi mulkin horar hula wancan wanda ya wuce yake tamaka da shi, to in ka bincike shi, uban shi in ba ɓarawo bane, shi ɓarawo ne. In ba shi ba ɓarawo bane, uwar shi ɓarauniya ce. In ba uwar shi ɓarauniya bace, to munafiki ne a ƙasar. Ko yana saranda ƙwaya, ko yana saranda bindiga, ko yana saranda.